Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauyin lamari. Babi na 13. Laila, wallahi ni san ban ce musu ina son wani aure ba. Ko yanzu ma sai da na sake jaddada musu ke ɗaya jal ke ce macen kaɗai da zan iya zaman aure da ita. Wata uwar harara ta wurga masa, sannan ta yi tsaki ta shige ɗaki. Tana shiga ɗaki ta mayar da ƙofar ta rufe har da murɗaki. Ta lalubi wayar ta ta danna kiran ummanta. Tana jin ummanta ta ce, "'Yar lelen kowa, ya aka yi?" Gaba ɗaya ta rushe da kuka ta shiga sanar da umman wai Amin aure zan yi. Umman ta ta yi saurin katse ta ta hanyar faɗin, "What? In ji uban waye ya gaya miki haka, 'yar lele?" Laila ta ja numfashi kafin ta ce, "Umma, in ji uwarsa da ubansa, yanzu Amin ɗin ya zo yake faɗa." Umman ta lele wani uban ashir ta ƙunduma wa Amin ɗin da iyayensa ta ce, "Shiru abinki 'yar lele, matuƙar ina raye ba wani ɗan iska dai isa ya yi miki kishiya. Ko ya sa a yi miki, ba su isa ba wallahi. Ko da haka yana nufin na yi yawo tsirara. Umma, ai ba munafuka irin uwar nan tasa, duk ta bi ta ƙwarzabe ni. Barin da ita baƙar muguwa kawai, sai ka ce ita ɗin kishiyar ce da ita. To ki sha kuruminki, yanda na hana babanki aure nake fantamawa son raina. To haka ke ma ba wanda ya isa, dole a bari ki sakata ki wala ke da mijinki." Sai a lokacin hankalin Laila ya kwanta, saboda ta san tabbas ummanta za ta share mata hawaye. Sanin da ta yi cewa ummanta ta mace ce 'yar harkalla, tabbas za ta shiga ta fita ta san yadda ta yi aka fitattaki maganar auren ta mayar da shi sai labari. Tunda Amin ya ji mahaifansa sun yi masa maganar auren ya ƙaurace wa gidansu. Gashi dadinsa sau biyu yana cewa ya je ya gaisa da amaryar tasa Munirat, sam yaƙi. Don haka yau daɗin nasa ya masa waya, yana ɗagawa ya ce, "Amin, ga ni a ƙofar gidanka, ka fito za ka raka ni anguwa." Amin ban kayo komai a ransa ba, ya shirya cikin wata ɗanyar sharda brown ya fita. Kasancewar Laila tana Maiduguri, don haka ya fice ba tare da fargabar faɗanta da cewar dare ya yi ba. Duk da ta san mahaifinsa ne kuwa, ba za ta ji shakkar faɗar hakan ba. "Dadi, ina za mu ne?" Ya tambayi uban bayan ya shiga motar, direba da escort ɗinsa suna gaba. "Zance zan raka ka," uban ya faɗa yana duban Amin yana dariya. Amin ya sunkuyar da kai kasancewar ya ga kamar daɗin nasa wasa yake yi. Bai tsorata da lamarin ba sai da ya ga motarsu ta danna kai cikin gate ɗin gidan Alhaji Babandi, sannan gabansa ya fara faɗuwa. A zuciyarsa kuwa ya ce, "Ashe da gaske daɗi yake yi zancen zai raka ni?" Alhaji Babandi ya yi matuƙar murna da zuwansu. Nan da nan ya sa aka haɗa masa ƙaramar walima na abubuwan taɓa kalashi iri-iri. Sai da suka ci suka yi nak sannan Alhaji Babandi ya sa aka kira Munira su gaisa. A natse ta shigo sosai. Kasancewar ta samu tarbiyya mai kyau ta zube a gabansu tana gaishe su. Kanta a ƙasa. Alhaji Nasir ya yaba ƙwarai da hankalinta. Yayin da aka bar Amin da cizar yatsa yana faɗin munafuka kawai a zuciyarsa. "Amin, ka bi ta sirrin ku sake ganin fuskarta tunda ba ku taɓa haɗuwa ba." Da ƙyar Amin ya miƙe ya duba bayanta, faɗi yake yi, "Allah ya tsari gatari da saran shuka, me zan ci da wannan? Duk dai da kyakkyawa ce, amma san da nake wa Laila ba zai sa na kalli wata mace da sunan so ba. ‘Yan mata sai haƙuri." Tunda ta zauna take wasa da hannunta. Amin ya tsaki ya kai nawa kafin ya ce, "Ke," ta yi saurin ɗago kai. "Ke wace irin bagidajiya ce, haka ake tarar baƙo?" A razana ta kalle shi ta ce, "Me na yi maka?" "Ban sani ba, ki yi ƙoƙarin sanar da iyayenmu ba ma son juna. Don ni soyayyar da nake wa matata ba za ta bar na dubi wata ‘ya mace da sunan so ba." Dariya ta so ƙwace mata ganin yadda yake yi, daga gani wannan matar tasa ta shanye shi tsaf. Ta faɗi hakan a ranta. A fili kuwa sai ta ce, "Kai ya kamata ka sanar da su a matsayinka na babba, kuma namiji wanda aure yake hannunsa. Ka sanar da su ba ka so na tun kafin matar so ta ji labari ta lallasa ka." Tana faɗin hakan ta yi shigewarta cikin gida ta bar Amin da baki a hangame. Ko da ta shiga cikin gida take ba wa babar ta labarin, dariya suka dinga yi masa. Ummanta ta ce, "Lalle Amin bai matar so, tabbas ta riga ta gama da shi." Laila fa ta tada hankalinta matuƙa. Burin ta kawai ta wargaza maganar auren Amin. Amma abu ya ci tura saboda iyayensa sun kafe kan maganar auren. Bata gama tsinkewa da al'amarin ba har sai da ta ga bikin ya rage saura kwana 10. Takanas ta shirya ta nufi gidansu amarya ta shiga surfa wa iyayenta zagi. Ta zuba musu rashin mutunci da tijara iri-iri. Ta kuma tabbatar musu da in dai suka yi saken da suka kawo Munirat gidan mijinta, to su tabbatar bayan awa guda kacal za su zo su ɗauki gawarta. Sai dai idan ita ma a kashe ta. Don tabbas da ta zauna da Amin da wata matar ta gwammace ta mutu gaba ɗaya. Don ko bata mutum ba, zafin kishin zai iya kashe ta. Wannan dalilin yasa iyayen Munira suka janye maganar auren.
Dan ko ba komai ba su gaji da ganin 'yar tasu ba. Alhaji Babande ya kira Alhaji Nasir ya bashi labarin irin tijarar da Lailan Amin ɗin ta zo ta yi musu. Don haka ya ce shi sam ba zai yarda ya kai 'yarsa mahallaka ba. Kan tilas Alhaji Nasir ya haƙura aka ba Munirat mijin da take so. Laila ta ci riba a karo na farko. Bayan wannan auren Alhaji Nasir ya nemar wa Amin aure ya kai sau uku, Laila tana samun galaba akan iyayen yaran a duk sanda suka ji mummunan furucinta. Daga baya iyayen Amin suka fuskanci ƙwarai da gaske Laila ba za ta bar Amin ya aure ba, matuƙar za ta samu labari. Wannan dalilin yasa a karo na biyar dai Alhaji Nasir ɗin ya nemar masa auren suka yi shiru da bakinsu ba sanar da shi ba. Sai abin ya taho tukunna. Diyar Aminin sai ya nemar masa mai suna Fatima. Gadan-gadan aka ɗauko shirye-shiryen aka saka rana wata 2 har aka kai lefe bai sani ba. Ƙannensa suka yi anko kala-kala, aka buga kati aka shiga gayyatar mutane. Wata maƙociyar Laila ce da ta ga katin ɗaurin aure a hannun ƙanin mijinta. Ganin sunan Amin Nasir Saraki shine ya bata mamaki. Ta buɗe baki ta ce, Mustapha me nake shirin gani? Wani Amin ɗin? Amin Saraki mana, wannan maƙocin naku. Aure zai yi, ga tabbas kin gani. Cap amma lalle matarsa bata sani ba. Don mahaukaciya sosai sai akan kishi. Shi dai Mustapha ya fice yana faɗin, ai za mu je mu tashi auren 'yar minista da ɗan minista. Yana gama faɗin haka ya fice daga gidan. Ganin fitarsa ya sa Zainab Tukur saurin miƙewa don ko ba komai ta iya kai labari da ɗumi-ɗuminsa. Tana ta rabka sallama Laila tana ji da ƙyar ta amsa mata. Kasancewar ita san ba wani son hulɗa da jama'a take ba. Amma Zainab Tukur tana son ta shishshige mata. Laila wani abin mamaki na da shine na ce bara na zo na tabbatar da gaske ne. Zainab ta faɗa tana zama. Laila ta taɓa baki don ta san shegen surutu na Zainab Tukur tamkar ta ari bakin aku. Labarin me kika ji 'yar magana? Ɗaurin auren mijinki gobe a Abuja Masto. What? Laila ta faɗa tana zara ido. In ji uban wa ya gaya miki haka? Ai ga nauce ni ba jiyo ba, don kin gama katin ɗaurin auren yanzu na karɓe shi a hannun ƙanin mijina. Laila ta wabce katin ta karanta. Iyayen Alhaji Lawal Saraki da na Alhaji Aminu Kangiwa na farin cikin gayyatar ka zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Amin Nasir Saraki da Fatima Abdullahi Kangiwa. Yarab Laila ta zauna kan kujera idanuwanta sun kankance. Alamar tana jin tsananin masifa. Sumsum Zainab Tukur ta miƙe ta fice saboda tsoron kar ta sauke ƙwar don masifar ta akanta. Don sosai ta san halin Laila akan masifaffen kishi. Laila rasa abin yi ta buga wa umman ta waya. A sai dai ummanta ta ce kash. Laila dole ki yi haƙuri wannan karan saboda lokaci ya ƙure. Sai dai ki bari bayan ɗaurin auren yanzu yamma ta yi ban san wa zan tunkara da zai share mana kukan mu ba. Ki bari kai a ɗaura awon. Duk Laila ta kashe wayar saboda san ba ta son jin ƙarshen kalmar umman nata. Wai ɗaura aure. Ta rasa dabara ƙarshe ta ɗaura hannayenta a kanta ta zunduma uban ihu. Daidai lokacin Amin ya shigo. Ai kuwa Laila ta cafki wuyansa ta shiga surfa masa zagi ta uwa ta uba. Faɗi take wallahi sai ta kashe shi ta kashe kanta. Tunda ya riga ya ci amanarta. Wai Laila menene haka wacce amana na ce miki? I dama ka ce haka mana baƙin munafiki. To da baka gaya min ba na ji labarin aure za ka yi. Aure Laila? Wani aure kuma? Waye ya baki wannan labarin ƙaryar? I ka ce labarin ƙarya mana. Na ce wannan katin uban waye akwai wani Amin Nasir Sarakin ne bayan kai? Katin ya ɗauka da sauri yana dubawa. A hanzarce miƙe yana nuna kansa. Ni? Wallahi Laila zan iya rantse miki da girman Alƙur'ani ban san da wannan maganar ba. Kin ji rantsuwar ɗan musulmi, amma bari na je gida yanzu na ji yadda kan maganar take. Ko kallonsa bata yi ba zuciyarta na tafasa ta shige ɗakin. Amin ya isa gidan zuciyarsa a hasale akan me za a nemar masa aure ba tare da saninsa ba. Ke Fadila ina mami? Ya faɗa bayan ya bi su da kallon munafukai kawai. Fadila ta ce tana falon daɗi. A hanzarce ya juya yana ƙwalawa mamin kira. Duk gaba ɗaya uwar da uban ido suka zuba masa jin wani irin mahaukacin kira kamar zai tashi sama. Alhaji Nasir ne ya buɗe baki ya ce masa lafiya. Amin fuskarsa a haɗe ya ce, Dadi waye ya shirya yi min aure ba tare da amincewa ta ba? Alhaji Nasir da Hajiya Luba suka bi ɗan nasu da kallon mamaki. Mami za ta yi magana daɗin ya dakatar da ita ya gyaɗa kai ya ce, Amin mu ne nan muka shirya aurar da kai ba tare da sanin ka ba. Saboda mu muke iko da kai ba ke kake iko da mu ba. Amma daɗi ai ya kamata a yi shawara da ni ko ba a yanke hukunci ba tare da sani na ba. Ni fa na gaya muku ba zan iya zama da wata bayan Laila ba. Allah ya sani ku janye ma batun auren nan. Iye, sannu ubanmu. Ba za mu janye ba idan an ɗaura auren saboda tsana ka sa wuƙa ka kashe mu shashashan yaro kawai.
'Yar aminin uban naka. Gobe ɗaurin aure zaka ce baka so. To sai 'yar uban wa kake so? Na ce sai 'yar uban wa kake so? Mami, ni Laila nake so. Wani banzan kallo uwar da uban suka watsa masa, sannan suka yi tsaki duk suka miƙe suka haye sama. Amin da ƙyar ya miƙe ya ja ƙafar sai ya fita daga gidan, zuciyarsa tamkar ta fashe don tsananin ɓacin rai. Yana isa gida Laila ta tare shi a hanzarta ta ce, "Me suka ce Amin, ka dai sanar da su baka son auren ko?" Amin ya zube akan kafet idanuwansa falƙwalla, sai ga hawaye mala-mala akan fuskarsa. Laila ta sa hannu akai ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Na shiga uku ni Laila. Amin sun ƙi yarda ko?" Amin ya ɗaga kai, Laila sam sun ƙi ma su fuskance ni balle na sa ran za su yarda ko saurara ta ba su yi ba Laila. Laila ta durƙushe a gabansa ta hau girgiza shi tana kuka. Amin, tilas ka sake ni, ba zan yarda na zauna da wata a gidan nan ba a matsayin matarka, ka sake ni kawai. Amin ya ce, "Haba Laila, ya zaki ce na sake ki saboda Allah? Kin san dai ba zan iya rayuwa babu ke ba ko? To in dai kana son zama da ni ka tabbatar ko ta halin ƙaƙa baka karɓi auren nan ba." Laila, to ta ya kike ganin zan yi? Gashi dare yayi, bare in ce mu je gidan su yarinyar mu yi musu abin da zai sa dole su hana ni aurenta. Akwai mafita Amin. Matuƙar za ka rufe kunnuwanka daga surutun mutane. Ya ɗaga kai, matuƙar abin da za ki faɗa ɗin zai ba mu damar zama da ni da ke kawai. To ina sauraron ki, ba abin da zai hana ni aikatawa. Laila ta yi murmushi ganin cewa ta samu mafita. A gobe ina so ka halarci wajen ɗaurin auren nan, ka yi ƙoƙarin samun lambar amaryar. Ana ɗaura aure ka tura mata da saƙo na cewar ka sake ta saki uku. Laila, ba kya tunanin haka zan janyo min samun saɓani da su Dadi? Tsaki ta bi shi da wani banzan kallo. To kar ka aikata, don Allah ka bari a kawo ta gidan nan. Wallahi azum sunanta matacciya. Daga haka ta shige ɗaki ta murzuke bugun duniya Amin yayi, amma Laila ta ki buɗewa. Kashe gari dan dole Amin ya shirya ya tafi. Ko ba komai yana son ya aikata abin da Laila ta saka shi, duk da yana tsoron aikatawar. Amma son ya faranta wa Laila rai shi ya danna tsoron. Tsab ya shirya cikin sabon ɗanyen boyel ya fito yana ta zabga ƙamshi. Ango sosai. Laila ta bi su da kallo cikin matsanancin sansa. Da wannan santalelan zankaɗe ɗan mijin nata za a saka shi ya aure? Ai tabbas sai bayan ranta. Amma kam tana raye bayan da za ta yi ta bar Amin ya auri wata. Laila zan tafi, ya faɗa yana so saƙiya. To ka hanzarta ka kuma tabbatar ka yi abin da na ce maka, idan ba haka ba ka san sauran. Daga kai yayi ya fice. Yana zuwa gidansu ya tarar dangi an cika. Nan da nan ya shiga washe bakin dole saboda kirarin da ake masa na ango ango. Mami ta ji daɗi da ta gan shi ya yi saki ransa. Wajen ɗaurin auren an cika tab, guri ya haɗa manyan ƙasa. Amin gabansa ya dinga faɗuwa idan ya tuna abin da suka ƙulla da Laila. Wan amaryar ya gani da yake duk ya san 'yan gidan ya ce, "Yauwa Kabir, lambar Fatima za ka bani?" Kabir ya yi murmushi ya ce, "Ango guda ba shi da lambar amarya." Murmushi yana so saka ya karɓi lambar amarya. Fatima jin maroƙa suna ta kwakwazon an ɗaura auren Amin Nasir Saraki da Fatima Saminu Kangiwa. Ko minti 5 bai ƙara yi ba, ai saurin tura mata test ɗin. Ni Amin ango na saki amaryata Fatima Saminu Kangiwa saki uku, idan ta samu miji ta yi aure ba ta da iddata. Amaryar tana zaune ƙawaye sun zagaye ta suna yaba kwalliyarta. Ta ji test ɗin ya shigo, sam bata tsaya dubawa ba, dan ta san 'yan Allah ya sanya alkhairi ne. Sai azahar bayan 'yan ɗaurin aure sun tafi, dan dama ko ƙiyar angon bata gani ba, saboda ya bada uzurin cewa yana ciwon kai. Fatima ta ɗauko wayarta tana duba saƙon 'yan uwa da abokanan arziki. Tana karanta test ɗin Amin ta zunduma wani firgitaccen ihu. Gaba ɗaya hankalin 'yan yini ya dawo kanta. Kowa faɗi yake lafiya, Fatima ta kasa furta musu ko uhum. Ganin bata da niyyar magana ummanta ta hasala ta kira babanta. Fatima na ganin babanta ta raƙurƙume shi ta shiga kuka tana faɗi. "Baba na shiga uku, ya mayar da ni ƙaramar bazawara, ya sake ni saki uku." Wani kallo suka bi ta da shi ganin alamar basu gazgata zancenta ba, ya sa ta miƙa wa uban waya. "Karanta ka gani baba." Yana karantawa ya saki salati, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kira Amin ɗin. "Da gaske Amin ka saki amaryarka Fatima?" "Eh na sake ta, dan dama ba da yarda ta aka yi auren ba. Na haka ba wani abun mamaki bane dan na sake ta." Alhaji Saminu ya cika da mamaki har ya kasa cewa komai. Dan haka ya kira Alhaji Nasir ya shaida masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Nasir kawai ya ce ya silale ya zube akan kujera. Hajiya Liba faɗi take, ya aka yi Alhaji, wane ne ya mutu? Hajiya, Aminu ya cuce mu, ya saki 'yar mutane har saki uku. Alhamdulillahi, yau ya nuna min ya haihu tunda har ya saki Laila, wa ya san irin tijarar da ta yi masa. Tsaki ya ce, wa ce miki Laila ya saka? Fatima ya saka mintuna 3 tsakani bayan ɗaura auren.
Zumbur ta miƙe tana wani irin numfashi. Tun daga ranar suke matuƙar fushi da Amin, ko shiga shirginsa ba sa yi, ba kuma su sake yunƙurin nema masa aure ba. Har sai bayan shekara 3 da suka nemar masa auren Hafsat. To yaya za ta kasance a duk sanda Laila ta samu labarin Hafsat matarsa ce? Anya za ta ƙyale ta kuwa? Amsar na gurin matar Nassar ɗan kaka, maman Munif mai taƙama da ikon Subhana. Su Laila sun isa kan tsaunin, sun yi sa'a sun tarar da mutane sosai. Don haka suna shiga suka zunduma ashar kamar yadda ƙa'idar bokan yake. Faɗi yake, an gaishe ku tambaɗaɗɗu tsinannu, maraba da zuwan ku gurin ɗan uwanku la'anannen Allah. Sun shiga kuma sun gabatar da dalilin zuwansu. Laila ta ci gaba da cewa, Boka, so nake a yi min maganin mijina ya zama ba shi ba aure nan gaba. An gama yarinya, in dai zan ji dumus. Ya faɗa yana bubbuga ƙasa. Sannan ya ɗauko wani ƙullin magani ya bata. Ki barbaɗa masa abinci, ba shi ba maganar ƙara aure. Zuba 50,000 ku miƙe ku ɓace ɓat daga nan gurin. Da sauri kuwa suka miƙe. Kashe gari ta yi haramar tafiya daidai ranar saura kwana 5 azumi. Ta taho gidanta da tarin zunubin da ta lodo wa kanta. A bayyane take duk ibadar da za ta yi ta kwana 40 ba karɓaɓɓiya ba ce. A ciki kuwa har da azumi na wata guda cir. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Gidanta a matuƙar hargitse ta same shi. Kasancewar masu mata bautar yanzu sun gaji sun ƙi yi. Don haka ko da ta dawo ta ga gidan kaca-kaca ta ya ɓaci. Da sauri ta ɗaga wayarta ta danna kiran Amin. Yana ofis aiki ya kacame masa ya samu kiran nata, da sauri ya ɗauka. Amin, wannan wani irin abu ne, na dawo na samu gidan nan kaca-kaca. Amin ya ajiyar zuciya, I'm sorry, na manta ban gaya miki ba. Kuku ya tafi gida. Don aiko babansa ba shi da lafiya shine ya tafi duba shi. Tsaki ta, yanzu yaya kake so na yi da baka samu wani mai aikin ba? Ki bari yanzu zan dawo sai mu san abin da za a yi. Tsaki ta yi ta kashe wayar. Sai da ya gama aikinsa sannan ya biya gidan Momi jikinsa a sanye. Dan gani yake mami ba za ta amince da buƙatarsa ba. Duk a falo ya samu 'yan matan gidan, Hafsat na yi wa Fadila kitso. Ya shiga fuskarsa da ɗan walwala kasancewar neman haɗin kansu ya zo yi yau. Yana murmushi ya ce, hutawa kuke, ina mami? Sannu da zuwa suka fara yi masa, sannan Ihsan ta ce masa maman tana falon sama. Dab dab ya haye sama. Ya shiga falon da sallama. Maman da fara'a ta tarbe shi saboda yanzu tausayin ɗan nata take ji. Ta sani sarai ba a san ransa yake komai ba. Kawai ya gamu da mace shi'uma. Ya durƙusa yana gaishe ta. Mami ta ce, daga ina kai kuma da ranar nan? Sosa kai ya hauyi zuciyarsa fal da addu'ar Allah ya sa ta amince da buƙatarsa. Ina jin ka, ya kai shiru, ko yunwa kake ji? Ina jin yunwar ma, amma kuma dama na zo ne akan na roƙe ki alfarmar ki bar su Fadila su je su zauna a gidana. Kukum ya yi tafiya kuma ga azumi, ko ita da Ihsan ne, don Allah mami. Ita matar taka ta dawo ne? Eh, yanzu ta dawo kuma ta yi min waya wai ta samu gidan kaca-kaca, shine na ce ta bari na zo na roƙe ki. Mami ta miƙe ta sauka falon ta dubi Hafsa ta ce, kaiwa mai gidanki abinci ki zo ke Fadila ku shirya za ku je gidan don ku zauna. Wai kukun su baya nan kuma ga azumi. Ina so ki yi amfani da wannan damar ki zage dantse ki dinga faranta masa sosai ta inda za ku shaƙu da juna. Ke Fadila, ba na son neman faɗa, abin da ya kai ku kawai a kan shi nake so ku mayar da hankali. Hafsat, ki dage da kwalliya sosai da girke-girke masu daɗi. Ki sauri ki kai masa abincin ki zo ku shirya. Hafsat ta shiga kicin ta haɗa abincin zuciyarta fal da farin ciki. Dan ko ba komai ta san za ta samu kusanci da mijinta hasken rayuwarta, madubin dubawarta. Tabbas kamar yadda Mami ta ce a yanzu ne za ta jajirce wajen faranta wa mijinta da tattalinsa da ba shi kyakkyawar kulawa. Ta haka ne za ta samu ta yi ɓirin ta shige zuciyarsa. Saboda annabin mu annabin rahama yana cewa zuciya tana son mai kyautata mata, ta kuma ƙi wanda ya munana mata. Da sallama ta shiga falon ta tarar da shi yana waya, sai wani washe haƙora yake da alama da gimbiyar tasa yake waya, dan baka ganin fara'arsa sai idan yana waya da 'yar mulkinsa. Take a karo na farko wani kishi ya turnuƙe mata ƙirji, kamar ta yi tsaki haka take ji, ganin kai da mijinka. Amma ba dama ka nuna masa soyayya, ya san ma kai matsayinka a wajensa ba dama. Ta ƙarasa gabansa ta ijiye tire ɗin abincin. Wani kallo ya bi ta da shi saboda ya rasa dalilin da ya sa Momi take son alaƙarsa da wannan yarinyar. Sani ya Amin, ga abinci. Haɗa rai sosai ya ɗaga mata hannu ya ci gaba da wayarsa. Yana sake zazzaga matarsa kalaman ƙauna. Hafsat ta miƙe jikinta a sanye ta sauka ƙasa. Ta tarar da Fadila sai haɗa mata wasu haɗaɗɗun kayan barci da English wears take. Ga ɗinkuna sababbi. Hafsat ta bi ta da kallon mamaki kafin ta ce, "Ke Fadila, wannan uban kayan fa sai ka ce waɗanda za mu bar gari. Yarinya baki san shiri na ba. Yanzu ne za mu nuna waccan banzar kucakar matar tasa ba ta da wayo. Kwalliya za ki dinga watsawa ta kecere ni."
Tunda duk shigar da zaki dai mijinki ne, ba zai zama wani aibu ba. Hafsat ta ce, "Kin ji ko? To dai mami ta ce ban da tsokana. Kuma mami ta ce ki dinga kwalliya saboda tana so ki sace zuciyar ɗanta." To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,